وَمِنْ آيَاتِهِ أَنْ خَلَقَ لَكُم مِّنْ أَنفُسِكُمْ أَزْوَاجًا لِّتَسْكُنُوا إِلَيْهَا وَجَعَلَ بَيْنَكُم مَّوَدَّةً وَرَحْمَةً ۚ إِنَّ فِي ذَٰلِكَ لَآيَاتٍ لِّقَوْمٍ يَتَفَكَّرُونَ.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Bayan haka jama'a wanda suke tare da mu a daidai wannan lokaci a wannan tasha tamu mai albarka, tashar Wisal Hausa TV, muna yi muku barka yawar haka, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon zagayen na shirin Ni da Iyalina, wanda yake zuwa muku mako-mako a daidai wannan lokaci daga wannan tasha taku mai albarka, domin tattauna al'amuran da suka shafi gidajenmu da iyalinmu, iyayenmu maza da mata, da kuma zuriya da Allah yake azurta kowane gida da shi, don tattauna rayuwar wannan wato tubali na al'umma da inganta rayuwar wato ita wannan iyali don ci gaba da ya shafi al'umma baki ɗayanta. Kamar yadda ya gabata a zagaye kusan ɗaya zuwa biyu zuwa uku na wannan shiri, mun kasance tare da ɗaya daga cikin manya-manyan baƙi waɗanda Allah ya hore musu ƙwarewa da gogewa ta ɓangaren mu'amala da wato iyali, mata da miji, ta ɓangaren inganta rayuwarsu da warware matsalolinsu. A yau ma kamar waɗancan zagayen da suka gabata, muna tare da wannan babban bako namu, wato malaminmu Malam Muhammad Aminu Ibrahim Daurawa, malami wanda yake shahararre daga jihar Kano kuma kwamandan Hisba, wanda yana da gogewa ta musamman kamar yadda kuka sani wajen warware matsalolin iyali. A yau ma mun sake gayyato shi zuwa wannan zaure don ci gaba da tattaunawa da shi akan wannan maudu'i. Akramakallah, barka da zuwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
To masu kallo da sauraro, in basu manta ba, a zagayoyin da suka gabata wanda muka gabatar da wannan shiri tare da malamin namu, mun tattauna akan me ake nufi da iyali, kuma ya ake gina iyali gini mai inganci, wanda wannan ginin zai ba da ainihin wato fa'ida da ake buƙata da gurin kowane iyali. A yau Allah da muna tare da malam don tattaunawa da shi akan wato manya-manyan matsaloli da suke yawan kunnowa gida, wanda galibi su suke zama sababin lalata wannan gidan, su suke zama sababin wato jawo matsaloli da rashin jin daɗin wato ma'abuta wannan gidan, sawa'un matsala ce da ta shafi mata da miji su kaɗai, ko matsala ce da ta shafi tsakanin mata da miji da kuma yaran gidan ko da sauran makota da yan uwa. Lalle kowane family ko kuma iyalai da yawa sukan yi kuka da matsaloli da suke zuwa suna lalata musu rayuwarsu, matsaloli da yawa da suke zama sababin wato damuwa da kuma rashin lafiya ma kala-kala daban-daban da cututtuka daban-daban, wanda da ƙarshe kuma wannan matsalar za ta tashi daga cikin gida zuwa ga sauran al'umma na musulmi baki ɗaya. To wannan ya samu ga cewa dole mu tattauna akan wannan matsala don a faɗi wace ya nau'in matsalolin suke, me yake jawo su, kuma menene hanyar da za a bi a warware matsalolin da suka riga suka faru, kuma wace hanya za a bi don a toshe ma ƙofar matsalar ma gaba ɗaya kar ma ta faru. To Allah shiga ta malam, kamar yadda muka gabatar a zagayen da ya gabata dai, ka mana bayanai wato akan wato rukunan da ya kamata a ce an gina iyali a kai. Ka yi bayanin cewa dole a gina gida akan abin da ya shafi aƙida mai kyau, abin da ya shafi ibada, abin da ya shafi kyawun halaye, abin da ya shafi kula da lafiya, kula da jiki, kula da atifa, kula da rayuwar jinsi ta aure, wato rayuwar aure kenan. To kuma muka yi alkawarin cewa Allah da a wannan zagayen malam za a ba mu gudunmawa ta musamman akan wato matsalolin da suke zuwa suna gurɓata rayuwar gida. To zan fara malam da menene ke jawo matsala ma tukuna, menene dalilin da suke jawo matsala cikin gidajen mutane?
To, bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil khalqi ajma'in nabina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in. Masu ganinmu da sauraronmu, na muku gaisuwa ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wato hanyoyin da matsaloli suke shigowa cikin harka aure za ka iya kasa su zuwa kashi uku. Kashi na farko, matsaloli kafin auren, wato ta yadda za a yi wa mace auren dole ko a wa namiji auren dole. Dama ɗaya baya so a kai auren. Ka san auren da baya so ko ba ta so ko ba sa so ba zai yi daɗi ba.
Gaskiya ne.
Shi yasa soyayya take da mahimmanci, a tabbatar da cewa lalle mace an mata aure ga wanda take so, kuma shi ma lalle a tabbatar yana santa, domin soyayyar nan tana taka rawa Wajen warware matsaloli da dama. Ko Bahaushe yana cewa so hana ganin laifi.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Idan mutum baya son mace, ko kaka ta yi laifi ko mai kankantanta, sai ya kangama shi.
Gaskiya ne.
Haka mace in ba ta son namiji, ko kaka aka samu matsala, sai ta kangama. Amma idan tana son sa, yana son ta.
Idan ma baya ganin laifin.
Yawwa, saboda haka ko laifin aka za ta iya shanyewa, shi ma zai iya shanyewa, saboda ya san akwai soyayya a tsakaninsu.
Na'am.
Saboda haka lalle a kiyayi yin auren dole.
Gaskiya ne.
Kuma a daina hana mutane su auri wanda suke so. Domin dama shari'a ta tattauna abin da ake kira adulu da abin da ake kira jabru.
To.
A yi wa mutum dole ya aure ko kuma a hana shi auren wanda yake so. To sannan bayan wannan, abu na biyu da yake kawo matsala cikin harkar aure shine yin auren ba yadda shari'a ta ce ba.
Eh.
Wani auren da ganin yadda aka yi fitsara a ciki, aka aikata laifuffuka, ba a bi adab.
Wato lokacin biki kenan da yanda ake neman auren kansa.
Yawa, lokacin biki za a zo a yawa. Kuma yanzu ka kula al'adun ma wasu irin addini muke a wajen auren. Irin ya farar rigar nan da ake sawa a zo a ita tiƙar rawa.
Da wajen Kiristoci ba.
Yanzu ma hatta kai yanzu ana cewa akwai rawar kakanni, akwai rawar iyaye.
To.
Kakan yaron fa da kakan yarinya na zo su tiki rawa a gaban surukan nasu.
A gaban jama'a. Inna lillahi.
Uwar miji da uwar mata ta zo su tiki rawa.
Subhanallah.
Wato wannan abin akwai daren ƙauye, akwai daren Indiya, akwai daren Laraba, akwai daren waye. To waɗannan abubuwa da ake ta yi na saɓon Allah, a zo a yi fitsara, sukan yi tasiri.
To.
Domin ni'ima, aure ni'ima ne. Ya kamata in mutum Allah ya masa ni'ima ya wa Allah godiya.
Gaskiya ne.
To buɗe ƙofa da saɓo ɗin nan da rashin bin adab ɗin nan, musamman ladubban nan guda huɗu, idan aka kauce musu to ana faɗa matsala.
Na'am. Waɗanne kenan, malam?
Ladabi na farko shine bayan an kai amarya, ai ana so mutum ya zo su yi sallah raka'a biyu shi da ita.
Na'am.
Wannan sallah raka'a biyu, kamar yadda ya tabbata, wani ya yi aure ya zo samu Abdullahi dan Mas'ud, ya ce na auri mace kuma ina son ta so ni in so ta mu zauna lafiya.
Da kyau.
Sai ce to ka je ku yi sallah raka'a biyu tare da ita.
Masha Allah.
Kaga ba kasafai akan yi wannan sallah raka'a biyu ba.
Mm, gaskiya.
Na biyu, akwai addu'a da ake a ɗora hannu akan macen wajen nan
Goshinta.
wajen goshinta, a yi addu'a ce Allahumma inni as'aluka khairaha wa khaira ma jabaltaha alaihi wa a'udhu bika min sharriha wa sharri ma jabaltaha alaihi.
Ma jabalta. Mm.
Wannan addu'a tana yin tasiri, domin an ce ba ma sai aure ba, ko wani abu ka siya, mutum ya sai abin hawa ko dabba da sauransu, ya ɗora hannu a kai ya wannan addu'a domin Allah ya tsare shi daga abin da ke kunshe da wannan abu na sharri, ya kuma riskar da shi da abin da ke kunshe da wannan abu na alheri.
Mm. Na'am.
Sannan na uku, akwai adab na kwanciya.
Mm.
Shi kansa yadda za a kwanta din, akwai addu'a da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce idan miji yayi a lokacin saduwarsu da iyali, Allah ya kaddara samun ciki a nan, Allah zai kare shedan daga wato daga cutar da yaron.
Mm, ba zai cutar da.
Bismillah Allahumma jannibna shaytana wa jannibi shaytana ma razaqtana.
Gaskiya ne.
To sannan haka wajen kawo amaryar, ladabin ɗauko ta.
Na'am.
Kaga an yadda cewa ko dai mahaifinta ya kawo ta, ko ka tura 'yan uwanka su ɗauko ta, ko ka je da kanka ka ɗauko ta.
Mm.
Ya zama dai an bi ka'idar shari'a wajen kawo amaryar.
Na'am.
Amma yadda za a ce sai an je an yi wani biki, sai an je an yi wani, ba a hana yin biki ba.
Mm. Amma ya zama a kiyaye dokokin shari'a.
Yawwa, amma a kiyaye da ka'idodin shari'a, kada a yi abin da za a saba Allah na fita da tsiraici da yin alfahari da yin wata shiga da sauransu.
Mm.
To cakuɗa maza da mata da abin da ya kama da haka, da kuma gayyato ma abin nan da ake wajen ɗakin amaryar, a gayyato samari da 'yan mata a zo a yi ta faɗan maganganu wanda ba su dace ba.
Ko cakuɗa maza da mata ya zama wanda su ɗauko mata ne da 'yan mata da samari da ƙila ma abin har ya kai ga fasikanci ma wasu guraren.
To wannan abin ya kamata a kiyaye shi. Sannan na uku, abin da yake kawo matsaloli shine shigar wani tsakanin miji da matan, wanda muka ce mafi yawa waɗanda suka taka rawa wajen kawo matsaloli ɓangarori ne guda biyar.
Miji da mata. Na'am. To.
Na farko muka ce akwai shi mijin.
Na'am.
Daga cikin matsalolin, wani bai ma san dalilin da ya sa ya auren ba, ba shi da ilimi akan auren, bai san manufar yin auren ba, bai san haƙoƙin matar ba, bai san haƙoƙinsa ba, bai san haƙoƙin tarayya ba, bai san me za ta iya ba, bai san me ba za ta iya ba. Kuma ya ɗauka aure kullum soyayya ne, ba matsala.
Mm.
Saboda haka da matsala ta taso, ba a san hanyoyin da za a bi a warware ba.
Sai kamar shi kaɗai ne ya shiga wannan matsala.
Yawa, sai ga kamar shi kaɗai ne shiga wannan matsalar.
Musamman malam, yanayin da muke ciki na fina-finai, wasu suna ganin yadda mata da miji suke a fim duk wannan ƙarya ne, sai su ɗauka ai haka ya kamata.
To kaga fim dama ƙarya ne. Na farko mijin na ƙarya ne, matar ta ƙarya ce, kukan aka yi a cikin fim na ƙarya ne, dariyan aka yi a ciki duk ba na gaskiya ba ne.
Eh. Kuma duk tsarawa aka yi. Mm.
So ɗaukan wannan rayuwar ta cewa in ka ga abu a littafi ko ka ga abu a fim ko ka karanta abu na tatsuniya, sai ka ɗauka cewa rayuwa kullum jin daɗi ne, babu ɓacin rai, ba damuwa, ba rashi, ba da to da haka da damuwar ta zo ko ɓacin ran ya zo ko rashin ya zo, Sai ka ga nan da nan an samu matsala.
Kai ma ka ce haka irin haka za ka yi.
Ko kuma shigar da ƙarya wajen neman auren ko wajen zaman auren.
Gaskiya ne.
Akwai waɗanda ma mun gano har haya suke yi na kayan da za su sa.
To.
Mutum ya je ya hayo riga, ya hayo mota, ya wa mace ƙarya, ya nuna mata shi mai arziki ne, shi mai wadata ne, alhalin ba haka ba ne.
Ba haka yake ba.
Kuma dama mace ma ko kana da wadatan, kakka nuna mata wadata mai yawa a lokacin aure.
Yaudara ne kawai wato a taƙaice.
Ya zama dai ta aure ka ne saboda tana son ka.
Ta gamsu da addininka da
Ba ƙarya kai mata ba, ba yaudarar ta kai ba, ba jiƙa ta kai ba. Su ma matan yanzu wasu sun fara gane su ma bari su dinga yin ƙaryar. Saboda haka sai ka ga yarinya ta ɗaɗɗauko abubuwan da bata kai ba, ta zuzzuga kanta, ta ɗaɗɗora abubuwa.
Ta ƙara gashi, ta yi bleaching, ta yi wa.
Yauwa, ga hadda wani washi a cuci maza, wanda shi ma wai ana ga cewa kamar zai ƙara mata farashi ne, a ce tana da gashi da yawa, a je a yi shafe-shafe don a yi fari, a je a yi shaki fashe don ta yi ƙiba.
Subhanallah. Ta yi ƙiba, ta yi kyan jiki.
Eh, abubuwan da ake ba doki fa shi suke zuwa su sha sannan jikinsu ya kyau da sauransu.
Subhanallah. Dan jikin su yayi kyau a lokacin suna 'yan mata.
To waɗannan abubuwan duka in aka gina rayuwar aure akan ƙarya. Ita ƙarya dama Bahaushe ya mata take guda biyar.
To fa.
Ya ce ramin ƙarya ƙwararre ne.
Na ɗaya.
Mai ƙarya ko a ruwa gumi yake yi.
Ya yi jiɓi.
Ƙarya fure take, ba ta ‘ya'ya.
Ba ta 'ya'ya.
Ka gani?
Na'am.
Ya ce kuma mai ƙarya ɗan wuta.
Ɗan wuta.
Kuma ya ce ƙarya zagin Allah.
Subhanallah.
Saboda haka in dai mutum zai ƙarya, to ba zai samu kyakkyawan sakamako mai kyau ba.
Gaskiya ne.
Saboda haka ya kamata a kauce wa ƙarya daga ɓangaren namiji da ɓangaren mata, a faɗa wa juna gaskiya.
Musamman tunda ita ƙarya nan da an yi ta aka zo cikin gida haƙiƙa za ta bayyana.
Dole gaskiya zai bayyana, kuma daga nan za a zo ana yawa.
Daga nan sai matsala ta fara faruwa daga nan.
To wannan su ne abubuwan da ake samun matsaloli ta ɓangaren miji.
Wato wannan ƙofa ce babba da ta matsaloli kenan malam. To wannan mun yi magana ta ɓangaren namiji kenan, namiji abin da ke jawowa.
Ta ɓangaren mace ita ma akwai dalilai guda huɗu da yasa ita take haifar da na farko, rashin sanin ilimin ma zamantakewa auren, wanda mun yi bayani a baya cewa ya kamata kafin a kai yarinya ɗakin miji a koya mata na farko tsafta, wanda ƙazanta ta ita na kashe aure.
Na'am. To. Ita ma dai.
Na biyu, a koya mata kwalliya. Na uku, a koya mata girki. Na huɗu, a koya mata ladubba na mu'amala da miji, da iya magana, da iya shiga, da iya kallo, da iya komai ta iya.
Da iya magana.
Wanda wannan makaranta ce ya kamata a sa mata musamman, da ya kamata a ce in an kusa aure da wata 3 a kai ta a koya mata waɗannan. Shi ba ilimi ne kawai na littafi ba, akwai gogaggu ƙwararru wanda za su koya mata dabaru, ki san lokacin da akwai, ki san lokacin babu, ki san lokacin farin cikinsa da lokacin baƙin cikinsa.
Da kyau.
Haka shi ma wato duk a nuna mata. To in mace bata san wannan ba, tana ƙoƙarin ta faranta maka ɗin ma ba da niyya ba, sai ta yin kwaɓar da zai sa mutum ya tsane ta ko ya guje ta.
Sai ta ɓata. Kuma ya kamata a ce su ma iyaye mata masu 'ya'ya 'yan mata da suka kusa aure a ce su ma suna da wata gudunmawa ta musamman wajen koya.
Eh, to ai gudunmawa ce ba sa iya bayarwa. Yanzu wata tana da kunya, za ta iya zama da yarta ta ce to ke ga yadda ake tafiya, ga yadda ake jan hankalin miji, ga yadda ake test, ba za su iya wannan ba.
Amma wasu za ga akwai abin da za a iya ɗin kamar girki da sauransu da tsafta, sai ga yara ana shagwaɓa su.
Ai yanzu yaran ne ba sa yadda su yi girkin. Yanzu ka ga yara an shagwaba su cewa ba za su yi girki ba, sai ka ga yarinya ba ta iya girki ba, ka ga ba ta iya kwalliya ba, ba ta iya tsafta ba, ba ta iya abubuwa ba, duk sai karance karance, sai kalle kalle, sai waye sai waye da sauransu.
So wannan akwai matsalar tarbiyya ma kenan tun farko in haka ne.
Yawwa, kaga idan iyaye ba su mai da hankali ba cewa ke fa wataran zaki bar gidan nan, zaki je wani gida wanda ke ce mai gidan, tsaftar gidan ke za a tambaya, kwalliyar gidan ke za a tambaya, security gidan ke za a tambaya.
Gaskiya ne.
Saboda haka zaki je ki zama shugaba a wani guri. Idan ba a bata ka'idodi da abubuwan da za su taimaka mata a aikace ba, to dole ana zuwa gida za a samu matsala.
A aikace. Gaskiya ne.
Saboda haka sai ka ga mutum aure ba a daɗe ba, har mutum ya fara kyaman matar, ya fara gudunta, ya fara juya mata baya, ya fara nisa da ita, ɗan abu ƙanƙani sai ya fushi. Saboda haka sai ka ga cewa matsala ta fara faruwa saboda ba a fahimci juna ba. To wannan shi ma yana taka rawa wajen lalacewa harka aure, ya kawo matsaloli.
Na'am, to sai ɓangare na uku, ka ce ɓangarorin guda kusan biyar ne, ɓangaren mata, ɓangaren miji, eh, ɓangaren iyaye to.
Yauwa, sai ɓangaren iyaye. Iyaye ko namijin ko na matar, wasu sukan shiga cikin harkar gidan iyalansu.
To.
Yanzu wata uwar sai ka ga duk motsin da aka sai ta tambayi yarta, me ya baki, me kuka ci, nawa kika tara, me kika riƙe, me zaki ce masa. To irin wannan ban dai ba gyara ba ne, uwa tana yawan shiga, takan ɗora uwarta yarta wataran akan wasu abubuwan da ba su dace ba. Ko kuma ita ma uwar miji, kamar yadda muka bayani, takan shiga ciki ko su taka rawa wajen kawo matsala. Wani za ka ga cewa uwar sai ta ga kamar kishiyarta, ko ta juya mata baya, wanda mun yi bayanin waɗannan cewa lalle ya kamata iyaye na ɓangaren mata, in dai ba gyara za su yi ko shawara za su bayar ba, su daina katsalandan idan suka aurar da 'ya'yansu.
Da a baya. Na'am.
Ta riga ta je gidanta, kai mata addu'a kawai. In ma ziyara aka je kawai a ƙara ba ta haƙuri, a ƙara ƙarfafa mata gwiwa, a ƙara abin nan. Amma me kika ci, me kika sha, nawa kika aje, nawa kika tara? Haka waɗanda suke sa ma 'ya'yan nasu su dinga yawa mijin nasu lalibe, wato suna koya musu sata kenan.
Eh. Subhanallah. Daga nan an kawar da ita daga ma ba daga ma.
Ka gani, akwai wanda ya ce min shi babban abin da ya matsa masa matsala ya sa suka rabu da matarsa, zai ba ta abu ya ce ka ta kai wa iyayenta, amma baya nan sai mai gadinsa ya gaya masa cewa ana zuwa ana ɗiban kayan abinci, ana kaza, ana kaiwa gidansu.
To in akwai buƙata ba sai a gaya mai kiliya bai san cewa za a ɗauka.
Yauwa, in akwai buƙata, da Allah ina so ka taimaka min, iyayena suna cikin matsala, a ɗan samu wani abu a kai musu. Ina ga mutum yana da hali ba zai ƙi yin haka ba.
Gaskiya. Zai iya yi. Gaskiya ne.
Amma a dinga ɗiba ɗin nan ko ana sata ko ana ha'inci, to wannan da yawa mutum ya gano shi yakan haifar da matsala.
Zai shiga da matsala.
Saboda haka bai kamata iyaye ko ta ɓangaren miji iyayensa ko ɓangaren mata su dinga katsalandan a cikin harkar aure ba.
Gaskiya ne. Ko ta gaskiya ne. To sai wa.
Ba laifi idan yarinya ce ta kawo ƙara ko ta ce an mata wani abu wanda ya kamata a ce a je a ba su shawara.
Eh.
Ba wai ka goyi bayan ta ba kuma ba ka watsar da ita ba. Akwai iyayen da zaka ga abu kaɗan sai su goyi bayan 'ya'yansu. Ni 'yata ce mai gaskiya, ni 'yata ba ta da laifi, ni 'yata kaza kaza. To wannan ba daidai ba ne.
Gaskiya.
Sannan kuma wani zaka ga ana zalunta 'yar tasa sai ya kau da kai, saboda watakila ɗan abokinsa ne, ko yana ga wani abu, ko mai hali ne, ko malami ne, ko yana ganin ana cutar 'yarsa ba zai iya magana ba. To waɗannan abubuwan ba daidai ba ne. Bai kamata a zalunci 'yarka ka ƙi saurara ta ba, ko bai kamata ita tana yin ba daidai kuma ka goya mata baya ba. Ka dinga duba abin da take yawwa, mutum ya zama tsaka-tsaki.
Gaskiya ne. Mutum ya zama tsaka-tsakiya dai.
Hakanan su ma ɓangaren miji ɗin, iyayensa, su ma akwai waɗanda duk motsin da mutum ya yi sun leƙa cikin gidansa.
Na'am.
Musamman shi ya sa ma wata ran ga ake kauce mu haɗa iyaye da gida da iyali.
Gida da iyaye. Eh.
In ba iyayen masu haƙuri ba ne sai ka ga sun zama matsala, ko an shigar da su cikin matsala, matsala tana ta faruwa ta hanyar rikicin aure. Saboda haka waɗannan su ma suna ba da gudunmawa.
Gaskiya ne.
Wasu ba kowane iyaye ne suke haka ba, amma akwai waɗanda suke shiga cikin irin wannan.
To sai ta banda ita matar da mijin da iyayen, sai wani ɓangare kuma wanda suke kawo matsala.
To sai ɓangaren ƙawaye.
Eh.
Ƙawaye, za ka ga mace tana da ƙawaye iri uku. Akwai ƙawayen da suka yi yarinta, wanda watakila tun suna 'yan mata, suna yara, unguwarsu ɗaya da sauransu. Akwai ƙawaye na karatu, wanda watakila ko wajen aiki ko wajen karatu ko wajen wata sana'a ta gamu da su. Sannan akwai ƙawaye da ba sai bayan ta yi aure sun ga irin mijin da ta aura sannan ya zo su zama ƙawaye.
Sannan aka eh. Eh, ko 'yan unguwa ne a unguwar da aka yi ta.
Ko 'yan unguwa suke, kuma su ma ƙawayen akwai matan aure, akwai zawarawa, akwai kuma 'yan mata.
Akwai 'yan mata.
To idan mace bata iya wato fahimtar mu'amala da su ba, da yawa sukan taimaka wajen haifar da matsala a cikin auren. Domin wata ma baƙin ciki take miki, tana miki hasada, kin samu miji, kin yi aure, kina zaune lafiya.
Ita ta rasa.
Za ta zo ta ɗora ki akan shawarwari marasa kyau, ta nuna ai gaskiya mijin nan baya kula da ke, baya miki kaza, baya miki kaza, don ta sa mijin ya sake ta, ita ta aura.
Subhanallah.
Akwai kuma wacce ta taɓa kawo mana wannan cewa ƙawarta ce ta bata shawara.
Eh.
Ta ce gaskiya kin yi haƙuri, mijin nan naki ya wulaƙanta ki, ya miki kaza, miki, ni ce wallahi ba zan yarda da wannan abun ba. Ta zuga ta, ta zuga ta har ta hau kai, ta je ta nemi saki.
Ita kuma ina hankalinta yake?
Eh to ai ka san wata gani take kamar soyayya ce.
Gaskiya ne.
Sai bayan an sake ta, sai ita kuma ta dinga yawa mijin test, tana cewa da Allah tana son sai aure ta.
La hawla.
Ya ce ai ke ƙanwata ta ce, eh ai na bata shawara ku zauna lafiya, ta yi kaza da kai, ta yi sa'an miji, ta samu mutumin kirki, kana kula da ita kullum, gida da abinci, ga sutura, ga kayan kallo, ga jin daɗi, amma na bata haƙuri ta ce ita bata son ka, da haka ni na yadda zan aure ka haka. Sai kawai daga baya ta ji ana cewa za a ɗaura aure da ƙawarta.
Inna lillahi. Da ita da ƙawarta da mijinta.
Kuma ta tura wa ƙawar, ke ce fa kika dinga bani shawara akan a rabu da shi, kuma yanzu ke za ki aure shi.
Amma ke za ki aure shi.
Ce a to ai ke ce tunda ba rabanki ba ne yasa ba kya so.
Subhanallah.
To irin wannan ya kamata mace ta dinga lura da shawarwari ko na 'yan mata ko na zara ko na matan aure, kada ta bari wata yau ta duba ita ya take zaune.
To Allah tsare. Ta ba ta shawara za ta cutar da ita.
Na farko ita tana ma da mijin ko ta samu, Sannan kuma tana zaune da mijin nata lafiya.
Gaskiya ne.
Sannan abin da take samu ita tana samu a gidanta.
Gaskiya ne.
Sannan kuma wa ya ce gida da gida iri ɗaya ne? Wani ba yadda za ka yi in kana son ka sa kanka a rigima ka dinga auna kanka da wani.
Gaskiya ne.
Saboda ba za ka taɓa yin daidai da wani ba. Dole wani ya fi ka, dole ka fi wani, dole ku yi daidai da wani.
Dole ka fi wani.
Saboda haka daga cikin babban rigima shine a dinga hangen gidan wani cewa wane matarsa yana kula da ita, yana mata kaza, ni mijina baya mun, ko kuma wance ta fi ni abin nan kaza. To kada mace ta kuskura ko namiji ta shigar da kanta cikin wato harkar ƙawaye.
Ta shiga da kanta cikin wannan.
Haka nan akwai waɗanda su ma ta ɓangaren maza suke zuwa da abokai. Mutum ya zo ya shigar da abokinsa cikin harkar iyalinsa sosai sosai har alaƙa ta nisa. Har ma sai wata ji tana cewa wallahi ta fi son abokin nasa fiye da shi.
Subhanallah.
Kuma shi ya zo ya haɗa alaƙar tasu.
Shi ya jawo kansa.
Saboda haka abokin zai mata magana mai daɗi. Shi zai zage ta, abokin ya bata haƙuri. Zai kaza, abokin ya lalashe ta. To saboda haka daga nan sai ka ga alaƙa aure ta lalace saboda gayyato waɗancan ƙawaye da abokai cikin harkar aure da buɗe musu ƙofar gida. Yanzu akwai wani wanda yana da mata biyu.
Eh.
Ɗaya in ta yi girki har abokansa suna gane yau girkin wance ne.
To, matansa biyu.
Eh, shi ma kuma suka samu matsala da wannan ɗin, abokin nasa ya zuga shi ya sake ta. Bayan ya sake ta ta gama idda kuma sai aka ce masa gashi can ya tafi zai aure ta.
Wato mazan ma suna yi kenan banda mata. Zai aure masa matar tasa. Inna lillahi.
Ya je suka yi ta rigima. Ta yanzu kaiwa ne cin amana za ka yi cewa amana mai na ci saki kai ba ka so ni na ɗauka ina so.
Inna lillahi.
To amma ai kai ka taimaka min in sake ta. Na yi wannan kes ɗin har guda biyu. Akwai wanda shi ma abokinsa ne, shi ya sa shi ma ya rubuta mata takarda.
To kaga malam, wannan banda ma wannan ɗin asali ma an keta shari'a. Tunda shari'a ba ta halatta mutum ya shiga da wani namiji cikin gidansa su zauna da matarsa a ta hira.
To ai yanzu rayuwar da ake kenan ba a kula da waɗannan ƙa'idodin shige da fice, wa ya kamata ya shiga gidanka, yaushe ya kamata ya shiga, da wace irin kama ya kamata ya shiga, me alaƙarsa da matarka, duk waɗannan abubuwan yanzu an daina bi ta kansu. Saboda haka shi yasa shaiɗan ya samu ƙofa ake samun tuhumce-tuhumce.
Subhanallah.
Ka ji wani yana zargin abokinsa da mu'amala da matarsa, wani tana zargin mijinta da mu'amala da ƙawayenta da sauran irin waɗannan abubuwa waɗanda ƙofa ake buɗewa sai ta zo ta yi faɗi da yawa kuma ta zama musifa.
Amana da ƙawayenta. Gaskiya ne.
Saboda haka dole ne mu san haddin ƙawaye da abin da za mu iya shigar da su, mu kuma san haddin abokai da su ma abin da za mu iya shigar da su.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Saboda haka waɗannan su ma ƙawaye ɗin, a nazarin da muka yi cewa matsaloli da yawa in sun faru na rikicewa aure da taɓarɓarsa da lalacewarsa, mukan ga cewa akwai sa hannu dumu-dumu na ƙawaye da abokai a ciki wajen ba da shawara gurguwa.
Na waɗannan mutanen.
Kuma dama Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce al-mustasharu mu'taman, wanda duk ya zo ya nemi shawararka to fa ya amince maka ne, amana ce.
Eh. Gaskiya ne.
Saboda haka bai kamata ka ba mutum gurguwar shawara ko kai masa gadar zare cewa shawarar da ka ba shi ka tabbatar ba mai ɓullewa ba ce, domin ya je ya aiki da ita ya faɗi, kai kuma ka ci ribar wannan gurguwar shawara da ka ba shi.
Manufa.
Wannan cin amana ne, ha'inci ne, cuta ce, zalunci ne ka ba mutum shawarar da kasancewa ba mai ɓullewa ba ce.
Za su cutar da shi. To sai ɓangaren maƙota malam, ka yi maganar maƙota.
To maƙota, in muka ce maƙota muna nufin maƙota iri kusan uku ce.
Me tasirinsu? To.
Akwai maƙota na cikin gida, su ma in za ka iya kasa su kashi biyu.
To.
Misali akwai ko kishiya ce ko abokiyar zama, ko kuma wani gidan za ka ga mutum da shi da matar wansa ce da ko da matar ƙaninsa, ko kuma gidan haya ne ga mata da yawa a ciki.
Eh, faccala.
To waɗannan su ma maƙota ne, su ma sukan taimaka wajen yawa, musamman kuma idan mace ce, kaga idan gidan haya ne misali an fita, za su zo su haɗu suna hira, kowace a nan za ta ba da labarin mijinta.
Taimakawa. Kawo matsalolin aure a cikin aure. Labarin cikin ɗakinta.
Shi sa aka samu sokuwa wacce za ta ta faɗa sirrin da ke faruwa tsakaninta da mijinta, sai ta samu waɗanda za su ba ta gurguwar shawara, sai a faɗa rami.
Ko ma labarin ya je zagayo mijin ya ji ta faɗa, ya zo ya ga cewa tana tona asirin gidan shi.
Yawa, ya ji ta faɗa. To irin waɗannan su. Sannan kashi na biyu akwai waɗanda ma'aikata ne, irin ko mata masu girki ko masu shara ko direbobi ko masu wanki ko direbo masu tuƙa.
Maƙota ma'aikata. Okay. Eh.
Waɗannan duma sai an musu haddi
Na yadda za su riƙa mu'amala da gidan.
da yadda za su dinga mu'amala. In ma da hali mutum ya koya matarsa mota, kamar misali kaga yanzu an ɗan samu sauƙin mata, akwai motocin za su iya tuƙawa, akwai abubuwan da za su iya yi.
Ah.
Kusan ma yanzu su suke kai 'ya'yansu ma makaranta, wanda wannan yana taimaka ya rage rashin ɗaukan direbobin nan. Kullum mutum ƙatti suna mu'amala da matarka da 'ya'yanka manya da sauransu.
Eh.
So waɗannan yana da kyau a kula da wannan. Da kuma su ma ɗin da ya waɗanda suke a cikin gida, wani zaka ga ya ɗebo irin 'yan uwansa, Ya a cikin gidansa suna shiga.
Suna zaune tare da shi a gida.
To irin waɗannan duka. Akwai kuma makota irin wanda dai gida da gida kusa da kusa ne.
Gida. Na'am.
Musamman za ka ga da wuya ka ga gida a ce babu wata mata unguwar wacce suke da alaƙa ko tasu ta zo ɗaya, wanda za ka ga wata takan tashi je gidan ko ma ta tashi ta zo.
Eh, ta maƙotaka. Mm.
To irin waɗannan shi ma akan samu matsala, wata ta dinga auna kanta da wancan gidan ko da wancan mijin ko da wancan mu'amala ko da wancan zamantakewar, ko kuma shaƙuwarsu ta kai a dinga samun matsaloli suna shiga tsakani.
Eh. Mm.
So wannan shi ma a nazarinmu mun ga cewa lalle wato wannan yana haifar da matsala.
Mm.
Don haka dole ka zaɓawa matarka ƙawayen da suka dace.
Mm. Na'am.
In tana da hankali ma ta zaɓi ƙawaye masu hankali waɗanda za su ba ta kyakkyawar shawara in za ta ɗau wani mataki ba daidai ba.
Mm.
Domin an wayi gari ma a wasu gidajen ƙawayen naka ne suke sarrafa ma gidan. Kawai matar gangar jiki ce, amma tunaninta gaba ɗaya daga waje ne, remote control ne.
Gaskiya ne. Dan nawa maƙota ne da. Mm.
Saboda haka daga waje ake ba ta umarni ya za ta zauna da kai.
Shi yasa Laraba suka ce aljaru qabla dar.
Yawwa, yawwa, to ka gani kafin ka sayi gida ma ya kamata kai tunanin su waye unguwar, wace irin unguwa ce, akwai haɗin kai, ba 'yan daba, ba rigingimu, ba shaye-shaye, ba faɗace-faɗace, akwai masallaci, akwai makaranta, masu ilimi ne, suna da kyakkyawan tunani, suna da haɗin kai, suna yaƙar ɓarna, suna taimakawa gaskiya.
Mutum ya duba maƙocin da zai zauna da shi kafin ma ya mallaki gida. Mm. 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 Akwai masu ilimi ne wanda ba suna mu'amala da ilimi. Mm.
Duk ka san ma irin mutanen da za ka zauna da su kafin ma ka je unguwar ka zauna. To wannan kaga yana daga cikin abin da yake sabbaba samun matsaloli a cikin gida, kuma sukan taimaka ko su bayu zuwa ga wataran lalacewa aure ko kuma samun 'ya'ya waɗanda ba irin nagartattu waɗanda iyaye za su yi alfahari da su, ko al'umma ta yi alfahari da su, ko su su yi alfahari da kansu, ko addininsu, ko ƙasarsu.
Gaskiya ne. A cikin aure. Mm. Ba irin wanda ake buƙata. Mm. Mm.
Wanda dama mun ce aka haifi lalataccen yaro kusan asara ce ake yi guda biyar.
Eh.
Shi ɗin da aka haifa in ba a bashi nagarta ba, kaga an asarantar da shi, don zai fito ya zama abin kyama, abin gudu, abin kaico, abin tsinuwa, abin tur, abin Allah wadai, abin kamawa, abin ɗaurewa, abin kashewa wata ramma.
Ya yi asa. Mm.
To kaga duk waɗannan shi bai amfana da kansa ba, saboda bai samu kyakkyawar tarbiyya ba, bai samu kyakkyawan gida ba, bai samu kyakkyawan malamai ba.
Gaskiya. Mm. Mm.
Sannan na biyu kaga su uwa wadda ta sha wahalar ɗaukan ciki da wahalar naƙuda da wahalar haihuwa da shayarwa da reno da tumbuɗi da amai da kuka da layin asibiti da kai komo, kaga duk wahalar ta tashi a iska, domin idan ɗan bai zama nagari ba, ba za ta amfana da waɗannan ba.
Mm. Ba zai amfani da ita ba da shi. Mm.
Kaga na uku uba wanda ya ta hidima, ya auro uwar, ya ciyar da ita, ya ɗauki nauyin asibiti, ragon suna, makaranta, ilimi da sauransu, ya iyayensa.
Mm. Mm. Mm.
Amma kaga ba muna nufin dole in kai abu kirki sai yaro ya, wato kai dai ka sauke nauyinka.
Yauwa.
Idan shari'a ba ta zo ba, ka yi iya da za ka yi duk ka yi waɗannan abubuwan, to ka san wannan sai ka bawa Allah.
Mm. To gaskiya ne.
To amma mutum lalle kada ya sakaci. Sannan addinin da aka haifi yaron a ciki ba zai amfana da shi ba.
Bai amfani da shi ba. Mm.
Kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam ce ko aure ku hayayyafa zan alfahari da yawan ku. To Annabi ba zai alfahari da yuyuyu ba, zai alfahari da masu nagarta ne, masu yawa, masu amfani, musulmi nagartattu da sauransu.
Gaskiya marasa. Mm. Gaskiya. Gaskiya ne. Mm. To malam, idan muka koma ɓangaren eh ba ta amfana da
Sannan ita kanta ƙasar ma ba za ta amfana ba, ko unguwar ko al'ummar ko yankin.
eh.
Sai kaga ana zargin su cewa suna haifar da 'ya'ya marasa amfani, marasa tarbiyya, marasa kirki.
Misali. To malam, ka yi magana kusan eh
To kaga wannan kuma duk samara ce, wato zan iya cewa amfani ne na rashin kyakkyawan zamantakewan iyaye.
wanda ita ke
Kafin duk shimfiɗa muke, kafin yaro a haifi yaro a samun masa yawa yanayi mai kyau yadda zai sauka cikin aminci, kuma cikin kulawa, cikin tsaro, cikin tarbiyya da sauransu.
a sa masa gida mai tarbiyyar da in ya sauka shi. Mm. Gaskiya ne. To malam, kusan yanzu kaga muka duba abubuwan da kai bayanin abubuwan da suke jawo matsalolin aure wanda tun kafin auren suke faruwa, na abin da kai bayani, da kuma idan an yi auren, wato waɗanda suke da alaƙa da ma'auratan, tsakanin su ma'auratan biyu da kuma 'yan uwansu da maƙota, duk kai bayanin cewa suna kawo matsala.
Mm. Mm.
To na sa akwai kuma ƙila wasu matsalolin da su kuma na cikin gida ne bayan an yi auren wajen mu'amalar mata da miji ƙila suke faruwa, amma za mu ji waɗannan bayanan ƙila sai bayan mun yi hutar raba lokaci.
Mm.
To masu kallo da sauraro, kada a yi nisa, muna tare da malamin namu Malam Muhammad Aminu Ibrahim Daurawa a cikin wannan shiri na Ni da Iyalina. A dawo domin ci gaba da wannan shiri bayan mun yi hutun rabin lokaci.